Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A bayan za ku tuna mun tsaya ne a inda muka ji cewa ita ma mahaifiyar Sadiya a wannan karan ba a bar ta a baya ba, domin kuwa da sarkin noma ya kawo kuɗin da aka sara mishi ₦60,000 don a samu haɗin kanta ta jawo hankalin Sadiya, sai Malam Kalla ya ce a ware mata ₦20,000, wannan nata ne ta yi 'yan saye-sayensu na mata. To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Aka kira ta ɗakin da ake zaman shawara, an zube kuɗin akan tabarma, suna ta kallon su suna zufa. Malam Buba ya ɗago 20,000 ya miƙa mata, ta amsa hannunta yana kirma. A yayin zamanta a cikin wannan ƙauyen tun tsawon rayuwarta ba ta taɓa ganin tulin kuɗi masu yawa irin wannan ba. Sau ɗaya ta taɓa yin adashi aka ba ta kwasar jaka 14, shi ma sai da aka shekara ana yin shi. 'Yan ribar da take samu ce ta ƙosai da take yi da safe da kuma surfen da take yi tana sayar da dusar idan ta tara. A wannan karin sai ga ta ita kaɗai an dunkulo mata har 20,000, jaka 100 kenan fa. Nan da nan ta yi sauri ta kai su ɗaki ta ƙudundune su cikin leda. Ta daga katifar ta 'yar sale ta tusa su a ƙarƙashi daga nesa, ta ɗora katifar a kan ledar. Ta gyara ko'ina don kar a gane inda suke, ta jawo kayayyaki da tsummokara ta kila su a kan katifar, ta tsaya tana kallon wajen. Duk da haka ba ta yarda ta bar ɗakin ba ko daidai da ƙyaftawar ido, tana nan kusa da inda ta cusa kuɗin. Lokaci zuwa lokaci tana ɗaga katifar tana leƙawa don ta tabbatar ledar tana nan a inda ta ajiye ta. Sadiya sun dawo gida ita da ƙanin mahaifinta ba da jimawa ba da daddare sai mahaifiyarta ta fara yi mata faɗa tana cewa da ita, "Yanzu ke dai ba yarinya ba ce ƙarama da za a sa ki a gaba a yi ta yi maki faɗa. Kin riga kin mallaki hankalinki, saboda haka kamar yadda babanki ya ce in same ki in yi miki faɗa, in tsare ki, in ja kunnenki, to kin ji dai abin da yake faruwa. Magana ce ta aurenki da ta sake tasowa ke da sarkin noma. Wannan mutum gaskiya babban mutum ne, saboda haka idan kin nema mana mutunci a wajen shi to kin kyauta mana. Idan kuma baki bi shi ba kin nemo mana mutunci a wajen shi ba, to mu dai kika jawo mawa, kuma dole ne a yi mana dariya. Ita yarinya dama ita ce ke nemo wa iyayenta martaba a wajen mijinta, saboda haka kin ji abin da na ce, ya rage yanzu kawai sai sa rana ɗaurin da kuma ɗaurin aure. Kuma ina jin gobe da safe za su turo magabatan su a yi magana." Sadiya ta yi shiru tana mamakin da al'ajabin irin wannan rayuwa da ta tsinci kanta a ciki. Ta san cewar wasu 'yan ƙananan kuɗi suka ruɗi iyayenta har suka rikice haka suke rawar jiki akan wannan tsoho da yake so ya aure ta. Wai masu wato sarkin noma. Talauci ya kuntata tunaninsu, ba sa tunanin idan suka ba ta wani mijin wanda ba shi da kuɗi yanzu wata ran zai iya zama abin da ya fi na sarkin noma. Ba ruwansu da wata soyayya da ke zuciyar 'yarsu Sadiya, kuɗi kawai yanzu yanzu nan. Sadiya ta yi tagumi ta yi shiru tana tunanin Amir, sabon masoyinta wanda ta baro shi a makaranta. Ta san cewa yanzu haka yana can yana neman ta ruwa a jallo. Amir ba zai taɓa samun sukuni ba a rayuwar shi sai ya ganta. Sadiya ba ta so ta ɓata wa umarnin iyayenta, a lokaci guda kuma ba ta so a ce ta rabu da Amir. Shi ya fi dacewa da irin rayuwarta, shine kawai za ta zauna da shi ta more ƙuruciyarta kuma ya ɗebe mata kewar duk wani abu da ta rasa a da wanda take nema a halin yanzu. Da misalin ƙarfe 8:30 na daren ƙannenta suka rugo a guje suka same ta a ɗakin mahaifiyarta a zaune ta yi tagumi, suka ce da ita, "Sadiya, ki zo, sarkin noma yana kira."
Ta ce da su tana zuwa, suka koma a guje suna murna. Da gani ta san cewar ya bi su da naira 10 10 ne wataƙila da zuwan shi. Kowa yana son shi a gidansu saboda kawai yana da kuɗi. Kafin Sadiya ta tashi ta canza kayan jikinta ne ta ji Malam Buba, ƙanin mahaifinta, ya fito tsakar gida yana daka mata tsawa. "Wai wace uwa kike yi ne a ɗakin, Sadiya? Ashe ba aiko ki je waje ba, kin yi baƙi?" Nan da nan ta yi sauri ta ɗaura zani, ta sa takalmi, ta warware gyalenta a waje ta fita ƙofar gidan. A lokacin da ta fita ne ta hange su a tsaye a jikin wata motar haya, wato bus, da suka zo da ita. Su biyu suna sanye da manyan kaya, ɗaya a cikinsu ya yi siririn rawani wanda take tsammani shine sarkin noma, wato mijinta za ta aura. Sadiya ta ƙarasa wajen su ta yi masu sallama an sanyaye, suka amsa suna fara'a, sannan ta gaishe su cikin ladabi. Gama gaisuwar su ke da wuya sai ta ƙyale su. Da babu haske sosai za ta iya ganin fuskokinsu. Sarkin noma shi ya fi razana ta. Ta ga fuskar shi baƙi wuluk da shi kamar kwalta. Babu alamar sawaba ko rangwame ko tausayi, aƙalla zai kai shekaru kusan 50 a tsammaninta. Abokin shi shi ma wani tsoho ne wanda zai iya samun shi a wajen gidan 50 ɗin. Dukansu dattawa ne waɗanda da a ce a duniyar mutanen kirki ne kamata ya yi su zama kakanninta, amma kuma yanzu samarinta ne. Abokin sarkin noma ya fara magana ya ce da ita, "Mun san cewar kin samu labarin komai a gida, Sadiya, sai dai ɗan ƙarin bayani da ya kamata mu yi domin ku fahimci juna ke da sahibinki da yake sauraron abin da za ki ce yanzu, wato sarkin noma Alhaji Mamuda." Sadiya bata ce komai ba, ta yi shiru tana tunanin yadda rayuwarta za ta kasance a haka tare da wannan tsoho da kuma makomar rayuwar Amir masoyinta da yake makaranta. Ganin bata ce komai ba sai sarkin noma ya yi gyaran murya ya ce da ita, "Ina so ki kwantar da hankalinki, Sadiya. Ni dai kamar yadda iyayenki suka faɗi maki, ina son ki ne tsakanina da Allah. Kuma daidai gwargwado Allah ya rufa min asiri da ina jin a duk faɗin ƙauyen nan babu sama da ni. Kin ga ai sai mu yi wa Allah godiya. Wannan motar da kike gani ta wace, ina da motar kaya tana gida. Maganar abinci kuma wannan babu matsala, ba a taɓa sauke tukunya a gidana ba. Tuwon nan safe da rana da daddare baya yankewa, har ma sai ya ragu wasu sun zo sun samu. Ko ba haka ba, Alhaji Ɗanƙani?" Ɗaya mutumin ya tauna goro ya ce, "Kwarai kuwa sarki noma, wannan magana ni kai na shaida ne, in dai abinci ne ba matsala." Sarkin noma ya ci gaba da ce ma Sadiya cikin gadara, "Kuma muna nuna wa iyalanmu gatanci, tun da ni dai mata na su dukansu ukun nan, in banda su ciro dawa a rumbu su sussuka a turmi da kuma daka fura, to ai ba sa wani aikin wahala. Kuma duk sanda aka ana da sarari a shinkafar nan duk wata ɗaya a samu a ɗan dafa a ci ko sau ɗaya ne." Alhaji Ɗanƙani ya ce, "Ƙwarai kuwa sarkin noma, wannan gaskiya ne." Alhaji Mamuda ya gyara babbar rigar shi ya ce da Sadiya, "'Ya'yanmu ba wani wahala su ma, domin kuwa in banda noma da kiwo ba ma tura su ko ina, ba sa zuwa su nemo icen ƙonawa, kuma ba sa ɗaukar taki akai su kai gona. ‘Ya'yana kawai suke samun wannan gatancin a duk faɗin ƙauyukan nan. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki daina wani hange-hange. Mu manya mu ke riƙe mace da mutunci, amma yaran nan shaƙiyan banza ne, banda ƙarya ba su san komai ba." Alhaji Ɗanƙani ya yi dariya ya ce, "Sai fa shegiyar ƙarya, ko sisi ba su iya ɗauka su ba mace kuɗin samartaka ba." Alhaji Mamuda ya ce da ita, "Saboda haka ki ba ni haɗin kai, ni ne zan riƙe ki da mutunci, riƙo na amana, ki huta, iyayenki su ma su huta." Dattawan suka ci gaba da kallon Sadiya wacce ta yi shiru tana sauraren su, suna tsammanin su ga ta yi murmushi a bisa wannan alkawari mai daɗi da suka yi mata. A maimakon haka sai Sadiya ta yi tagumi. Tana kallon su tana zubar da hawaye. Ba don komai ba sai don sanin cewar wannan baƙin mutumin da ke tsaye yana kallon ta ya gama cutar da rayuwarta duniya.
Tun da haka ya sai iyayenta suka bashi aurenta. Sadiya ta ji ta gwammace ta mutu ta huta. To, Amir ya kama hanyar Turunkawa yana ta sauri, lokaci-lokaci yakan haɗu da mutane a hanyar su za su zo ƙauyen gidan rijiya, waɗansu na wucewa a kekuna, waɗansu kuma a babura. Yamma ta yi leƙe sosai, gari ya yi sanyi, rana ta yi ta kusa faɗuwa ƙwarai, kuma tsuntsaye suna ta koke-koke a gonaki da kuma saman bishiyoyi. Lokacin da Amir ya fara hango ƙauyen rana ta faɗi, ya ci gaba da tafiya yana tunanin abin da zai taras idan ya je da kuma abin da zai fara cewa Sadiya. Ya san cewa wannan tafiya ce mai wahala kuma wani lokaci ne mai tsauri wanda bai taɓa ganin irin shi ba a duk rayuwar shi. Amir ya shiga cikin ƙauyen kenan aka kira sallar magriba a wani ƙaramin masallaci da ke a gidan farko na ƙauyen. Ya yi wa mutanen da ya samu a tsaye sallama, suka amsa mashi. Yawancinsu tsofaffi ne suna zazzaune yayin da suka yi alwala ba su tashi ba. Amir ya roƙe su buta suka bashi, ya amsa ya ajiye jakar shi a gefe ɗaya ya fara alwala. Da yake ba su san shi ba kuma ba su san me yake tafi da shi ba, sai suka bi shi da kallo kawai. Sun san cewa dai baƙo ne, kuma koma daga ina ya fito ga alama yaron kirki ne, ganin yadda ya yi masu sallama ya amshi ruwa zai yi alwala sun yi sallah tare. Duk da ƙauyen ba shi da girma, ƙananan masallatai uku ne. A daidai lokacin da Amir ya bi mutanen suka shiga sallah ne ya ji ana kiran sallah kuma a wani masallacin. Bai san ko a wane gida Sadiya take ba a halin yanzu, bai san ko su wane ne iyayenta ba. Ya bari dai ne sai sun fito daga sallah sannan ya tambayi inda zai je ya ga gidansu. Sun fito kenan sai Amir ya ɗauki jakar shi ya ƙara shiga cikin ƙauyen, ya haɗu da wani matashin saurayi ɗan kimanin shekara 13. Amir ya tsayar da shi, yaron ya bi shi da kallo cikin rashin sanin ko shi wane ne. Amir ya tambaye shi, "Dan Allah ina ne gidan su Sadiya wacce ke karatu a birni amma ta dawo gida jiya?" Yaron ya dube shi sosai cikin mamaki ya ce da shi, "Gidanmu ɗaya da ita, yaya ta ce." Amir ya dafa yaron cikin murna ya sake tambayar shi, "Ashe kai kaninta ne ma, ya sunanka?" Ya ce, "Sunana Ismail." Amir ya ce da shi, "Yawa Ismail, don Allah idan ka je ka ce da ita Amir ne ya zo yana son ganin ta." Yaron ya dube shi a tsorace ya ce da shi, "An sa mata rana fa yau malam." "Rana?" Amir ya tambaye shi cikin ruɗani, "Wace iriyar rana? Ba jiya ta dawo gida ba?" Yaron ya ce, "Ɗazu da safe aka sa mata rana ita da sarkin noma, saura kwana 8 a ɗaura auren, kuma baba yana ta fitowa in dai ba sarkin noma ya zo ba. Ba a barin ta ta fito." Amir ya ji zufa tana keto mashi, an sa wa Sadiya rana da wani sarkin noma. Yanzu shi kenan an raba shi da zuciyar shi wacce ke haɗe da numfashin shi. Tuntuni ya tabbatar Sadiya tana ɗaya daga cikin sassan jikin shi, kuma babu shakkar raba shi da ita tamkar rabuwa ne da ran shi. Amir ya ji kasala ta kama shi, dukan jikin shi babu ƙwari. Ya ce wa yaron a sanyaye cikin gajiya, "Bari in baka wasiƙa ka kai mata, ina nan ina jiran ka, ka ce ta baka amsa ka kawo min." Amir ya ciro birar doguwar takarda daga cikin jakar shi ta tsugunne a gefe guda a jikin wata garman shanu da ke kusa da wajen Ismail kanin Sadiya yana tsaye yana jiran shi. Amir ya riƙa rubutu cikin sauri, hawaye yana zubowa daga cikin idanun shi yana ɗigowa a kan takardar. Bayan ya kammala sai ya nannaɗe ya miƙa wa yaron. "Ka kai mata, idan ta karanta za ta baka amsa ka kawo min." Ismail ya amshi takardar ya garzaya da gudu ya sha kwana ya shiga cikin gidansu. Da zuwan shi ya fada ɗakin mahaifiyarsu ya samu Sadiya ita kaɗai tana zaune ta yi tagumi. Ta tasa kwanon abinci a gabanta amma kuma bata ci ko loma ɗayan ba tun ɗazu. Ismail ya miƙa mata takardar ya ce da ita, "Gashi in ji wani ya ce in kawo maki, yana ƙofar gida." Sadiya ta ci gabanta ya faɗi, wane ne kuwa zai rubuto mata wasiƙa? Nan da nan ta ji tunanin Amir ya faɗo mata cikin sauri. Wani Amir ɗin? Amir ɗinta? Wanda ta baro a makaranta?
Sadiya ta warware takardar, hannunta yana rawa cikin ƙosawa ta ga abin da ke cikin takardar. Da buɗewarta ta ci karo da rubutun Amir, sabon masoyinta wanda zuciyarta ke tunani dare da rana. Sadiya, ya kika dawo gida kuma ya juyayin halin da muka tsinci kanmu ba zato ba tsammani? Ina fatan kina lafiya. Na san cewar dole ne wannan wasiƙa ta baki mamaki. A ƙarshe za ki tsorata idan kika ji abubuwan da zan sanar da ke, to amma idan har kika tattara hankalinki waje guda kika yi dogon tunani, za ki ga cewar ba wani abin mamaki ba ne. Sadiya, da farko zan fara da baki haƙuri, sannan kuma ina neman afuwarki a bisa wani laifi da na yi maki wanda zan sanar da ke nan gaba kaɗan. Ina so ki yarda da ni cewar na yi maki wannan laifi ne cikin rashin sani, kuma na yi nadama sosai, na yi kuka mai yawa, na kuma gane kuskure na. Na ɗauki alkawarin idan har kika yafe min, har abada ba zan sake yi maki wani laifi ba in har muka cimma burinmu kika zama matata. Kafin in faɗi maki laifin da na yi maki, ina so ki buɗe zuciyarki domin ki ji halin da na samu rayuwata a dalilin rashin ganinki tun lokacin da na wayi gari na rasa ki a makaranta. Zuciyata ta ɗimauta, sannan kuma duk wani abu da nake yi a rayuwata ga mamaki na sai na ga duk tunaninki ya buwaye shi. Duk wasu lokuta na barci da na saba yi a da, a halin yanzu duk mafarkinki ya da baibaye su. Ba sai kin tsaya wahalar wasa kwakwalwarki ba wajen gano dalilin faruwar wannan nan abubuwa a gare ni ba, ko ban faɗi maki ba, kin san cewar wannan abubuwa sun faru da ni ne a dalilin azabar son ki da ke galabaitar da zuciyata. Babu shakka Sadiya, na kamu da ciwon sanki a ranar da na fara ganin ki, kuma tun a lokacin na tabbatar har in bar duniya ba zan taɓa daina sanki ba. To sai dai kuma kashi, wadari wanda ba mu yi tsammani ba ya gifta wa soyayyarmu. Na samu labarin abin da yake faruwa duka, na san cewar iyayenki sun yi maki maji a daidai lokacin da nake fafutukar mallake ki ki zama matata. Wannan hadari da ya same mu laifina ne, domin kuwa tun farko da a ce ban guje ki ba, to da yanzu muna nan cikin dawwammamiyar dangantakar soyayyar mu ta aure. Sadiya, ina jin kunyar sanar da ke cewar ni ne Amir ɗin farko da aka taɓa bani auren ki na gudu na ce bana son ki tun kafin na ganki. A da na guje ki Sadiya, amma kuma yanzu gani na dawo wajen ki cike da alkawarin soyayya. Gani a kusa da ke ina jiran ki, ki miƙo hannunki tarbe ni, ni ne masoyinki Amir, ina sauraron. Tun kafin ta kai ƙarshen wasiƙar ta fashe da kuka, ba ta san lokacin da ta saki takardar ta faɗi ƙasa ba. Amir ta kira sunan shi cikin tsoro da wasuwasi. Dama ashe Amir shine mijinta na farko da ya guje ta. Wannan wani irin al'amari ne? Inda haka ne, babu shakka ta yafe mashi, domin ita ma tana son shi, shi ne ya guje ta. Sadiya ta fita waje cikin sauri tana zumuɗin zuwa ganin masoyinta da ke waje yana jiranta. Ta mance da maganar auren da ke a kanta, soyayyar Amir ta makantar da idanunta, ta mance da duk wasu matsalolin rayuwa da ke damunta. Ta wuce mutanen gidansu da ke waje a zazzaune, ta wuce ƙannenta da ke kallonta, ta nufi waje cikin sauri. Sadiya bata tsaya ko ina ba, da fitowar ta ƙofar gidansu ta fara waigawa ko ina tana kiran sunan masoyinta Amir. A lokacin ne ya jiyo muryarta, nan da nan ya matso kusa cikin gudu yana kiran sunanta shi ma, Amir, Sadiya, Amir, Sadiya, kina ina ne? Basira sun yi arba da junansu da kafin masoyi ya samu damar ganawa da masoyiyar shi, tun har Malam Buba ya ji labarin abin da ya faru a cikin gida, nan da nan ya fito daga cikin ɗakin shi a guje na riƙe da babbar rigar shi a hannu. Amir da Sadiya sun kusa cimma juna kenan suna murmushin lale marhabin, sai Malam Buba ya sa shi a fusace ya haure Sadiya ta faɗi gefe guda. Ya tasan ma Amir a fusace yana gurnani kamar zaki. Ganin haka sai Amir ya tsaya a tsorace har zuwa lokacin da tsohon ya sa hannu ya mazge shi, ya sake hamɓarin shi da ƙafa.
Nan da nan mutane suka fara firfitowa daga cikin gida da suka ji ana hayaniya. Malam Buba ya riƙe Amir da hannu biyu yana ihu yana kiran matasa su fito su tsaya shi aikin tasa wannan yara marasa kunya da albarka. Me yake faruwa ne? Baba, ya aka yi ne? To a nan za mu dakata yanzu, sai a saurari shirinmu na gaba. Kafin nan nake cewa ku huta lafiya.